Ma'aikatan gwamnati kuwa, to haddis bila haraj. Akwai wanda kwata-kwata ba su samun halin da za su je wai sallah, saboda yanayin aikinsu ko yanayin ogansu bai yadda a tashi sallah. To duk wannan aikin ya zama mutum fitina kenan, ya zama aikin ɗagutu kenan. Da ka ci gaba da wannan aikin, gara ka wuni ka kwana baka da aikin yi, ko kuma ka nemi aiki daban ko da bai kai wannan samun abun duniya ba. Na rantsi da Allah ya fi maka alheri, saboda wannan duniya ba gida ne na tabbata ba. Lahiran nan da kake wasa da ita, ya kai ma'aikaci ko ya kai ɗan kasuwa, ita ce dai tabbas ɗinka. Tun a nan duniya za ka iya rasa aikin, za ka iya tsufa a kasuwancin, ko kuma a daina yayinka ko da kana da wadata. Wasu 'yan kasuwan su taso ko wasu ma'aikatan su taso, sai zama kai kuma yayinka ya wuce gabaki ɗaya. A lokacin kuma bayan ka gama wasa da shekarunka na ƙuruciya baka yi addini ba. In baka iya riko da addini kana matashi baya da matuƙar wahala ka iya riko da shi kana tsoho. Duk da kaga tsohon ɗan banza, tsoho aka ce wannan tsohon mutum banza ne, to da wuya an ka bi tarihi ka ji an ce ai kuda da yana saurayi bawan Allah ne, bai da aiki in banda tilawa da zuwa gun wa'azi da sallar dare. A ce sai da ya kai shekara 60 kawai lalace, da wuya haka. Haka ne jama'a, ko ba haka bane? Idan kuma kaga tsohon kirki, to da wuya ka ji an ce ai sai da ya kai 60 sannan ya fara wannan aikin kirkin. Ma shabba alaihi mar'u shaba alaihi, haka Larabawa suke cewa. Duk abin da mutum ya ƙuruciya a kai, to bisa ɗabi'ar rayuwa a kan shi yake yin farfara. Irin wannan abin da yake yi zai tare da shi da farfarar shi. Ma'ana yanzu ga akwai tsofaffi 'yan kallon ƙwallo, suka ta mamaki. Halaka da wani siriki kuna haɗuwa da shi a kallon ƙwallo, kana dojewa shi ma yana dojewa. To tun yana saurayi, halatin ba ya fi mata taka ba, shi ma dama ɗan kallon ƙwallo ne. Baya da za a ce kawai yanzu shekarar shi 55 ya shiga Manchester. Ina fata mun fahimci wannan. To in kuma kaga dattijo wanda duk inda za a yi wa'azi da karantarwa yana nan, to ka bibiya labarin ƙuruce shi, dama can haka ya taso. Raka ya kai wanda yanzu kake cikin halin ƙuruciya ko shekarun da ba su riga sun yawa ba, lokaci zai ƙure maka. Kai ƙoƙari ka gyara abin da kake, ya zama lahira ita ce kan gaba da aikinka. Don kana aiki a banki ko a wani establishment na ainihin wato gwamnati ko wata hukuma mai zaman kanta ko wata makaranta ko wata ma'aikata, ko kuma kana da wata rumfar kasuwa wadda take ainihin wato tashe, ko na kasuwanci na tafiye-tafiye wanda ake yayin shi, ko kai ne wani injiniya mai wasu gyare-gyare na gareji ko makamantan haka, to duk waɗannan ba uzurori bane da za su hana ka yin sallah akan lokaci. Domin sallah nan ita ce asalin ka, ita ce abin da ka zo yi a duniyar nan tukun na kafin wani abu. Waɗancan duk ana yin su ne don su taimaka maka game da riƙe sallah. Da haka ya kamata mu kula da riƙe sallah jama'a a cikin jam'i da kuma yin ta yadda ya kamata a wuraren da aka fi kwatanta biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yin sallah. Allah ya shirya da mu. Kuma muna wannan addu'a muna cewa nas'alullah rahma, nas'alullah al'afiya.